Bismillahir Rahmanir Rahim. Bare ce kashi na shida. Ok, ina Ammi? Ya faɗa murya can ƙasan makoshinsa. Tana bedroom ɗinta, amma na ga tana shirin fitowa nan ɗin saboda ya Abubakar ya ce masa dambu yana hanya. Ware idanunsa ya waje. Ai kam ni ma kamar ta san ban ci abinci ba yau. Dariya Amina ta saki a hankali tare da kallonsa. Yaya, kai ma dai Allah ya yanke maka haka. Mu sha biki, ai wallahi da na yi farin ciki wannan haɗin da su Abba suka yi sosai, ina farin ciki da shi. Ta faɗa cikin farin ciki, haɗe rai sosai fiye da yadda yake. Tare da kallonta da idanunsa waɗanda suka saka ta samun kyakkyawar nutsuwa akan dariya da take yi. Ke, ni tsaranki ne? Ya faɗa cikin serious magana. Babu alamun sassauci. Gintse Radiya ta tare da haɗe hannayenta waje guda. Allah ya baka haƙuri. Tana faɗa haka ta miƙe ta ɗaki da gudu. Saboda tsoron kar ya kai mata hari, ta san halin shi da zafin zuciya tare da saurin hannun tsiya. Sauran hannun tsiya. Tsaki a fili ba tare da ya ce komai bai lumshe idanunsa yana tasbihi ga Allah buwaye gagar misali. Wani da sassanyen kamshi ne mai ratsa zuciyar ma'abota jinsa. Ya ratsa ilahirin falon. Salama wata farar mace ce tas mara jiki, kallo ɗaya zaka mata ka ga bafulatana asali. Sai take cikin shigar jalles wanda ya ji uban kuɗi mai tsada, sai zabbuna da sarƙa da ya ji wuyanta da hannunta. Jikin rufe da mayafin fari mai tocin ja a jikinsa. Ɗago da limsassun idanun shi yayi tare da ƙawata fuskar shi da murmushi da ya masa kyawu fiye da tunani. Amin wa alaiki salam Amina. Ya faɗa tare da ɗan karkatowa ya tashi daga kishin gidan da yake kallonta yake cikin so da ƙaunarta. Ita ma faɗaɗa fara'a ce tare da janyo tumtum guda mara tudu ta zauna a kansa tare da kallonsa. Yau dai lafiyar ka na ganka da jikinka a mace? Ta tambaye sa cikin kulawa. Ɗan gaba da kan shi tamkar ƙaramin yaro tare da matsowa gabanta ya ɗora kansa akan cinyarta. Tura bakin shi ya gaba kaɗan wanda ya yi matuƙar bani mamaki ganin yadda yake wa Ammi kamar ƙaramin yaro. Cikin nutsuwarsa wadda ta gama bin jikinsa ya furta. Wallahi Ammi, yau ji nake yi duk babu daɗi. Amma ina ga yanayin aikin yau ɗin, ya faɗa yana ɗago idanun shi yana kallon ta. Cike da kulawa ta kuma duban sa ita ma. Ka je kiran abban, ka je kiran Alhaji Babba, ka je kiran Alhaji Babba kuwa tun ɗazu yake aiko su Fahad, don Allah dan Annabi babana ka je kada ka kuma ja mini cin zarafi a karo na biyu, tunda sun ce ni nake ɗaure maka gindi, kowa ganin laifi na yake, ta faɗa cikin nutsuwarta. Tashi daga saman cinyarta tare da aro nutsuwa sosai sannan ya dube ta. Zan je Ammi, amma domin ki, ba domin ke ba, na rantse babu wani wanda ya isa ya sani in je. Haba, wallahi abin da ake a cikin gidan nan baya dacewa. Riƙe baki Ammi ta cikin ɗimbin mamakin halinsa. San baya da rufin magana da ta fito masa a baki ita yake faɗi. Baya rufa rufa musamman idan ran shi yana ɓace. To na ji, don Allah ka raba kanka da wannan zafin ran babana, bana son ka da shi. Sannan kuma idan ka ji ka san maganar da zaka faɗa min, saboda daga ƙarshe dai ka san me zai biyo baya. Ta faɗa ita ma fuskar ta babu daɗi. Lumshe idanun shi tare da furzar da zazzafar iska daga bakin shi. Na ji Amina, amma har ga Allah bana son wannan yarinya har zuciyata. Haɗe ran ta sosai. Ka ce mu ma duka baka son mu ko? Ni kuma duk duniya bani da kamar Khadija. Tunda ta iya buɗar baki ta furta maka so, ni ma na ji ina son ta. Amina ta faɗa tana kau da kanta gefe, dariya gefen baki ba tare da ya ce komai ba. Ni mamakin shi ma na yadda na ga ya saki sosai da mahaifiyar tashi suna magana kamar ba wannan muskilin ba. Ammi, kin sake dambun? Ta ji aman muryar shi cikin dodon kunnenta. A'a, da saura, na saka Habiba ta duba min dai. Haɗe rai, Ammi, don girman Allah ki daina baiwa masu aiki suna taɓa mana abinci. Gwara masu baba, amma waɗancan yara duk ƙazamai ne wallahi. Dariya ta saki, to baban ɗan ƙyanƙyami, na ji wannan dai. Na bata ta yi saboda ina da uzuri ne. In zaka ci to, idan ba zaka ci ba kai ka sani. Girgiza kan shi kawai ya tare da ɗaukar wayar shi wanda ya mai da ita silent. Ganin miss call ɗin abban su yayi wajen 5, jikin shi na rawa, ya fara neman layin ringin ɗaya abban nasu ya ɗaga. Sallama ya cikin nutsuwa tare da furta. Afwan abba, wallahi ban ji kiran ka ba. Daga cikin wayar abban nashi ya ɗan yi murmushi. Na ji ba da babana, babu komi, ya gida da aiki? Ya faɗa cikin kulawa. Cikin nutsuwa shi ma ya ba su ansa da. Lafiya ƙalau alhamdulillah. Abba, ya Lagos ɗin? Shi ma daga nashi ɓangaren numfasawa ya. Lafiya ƙalau Abubakar. Abubakar bai gaya maka saƙo na ba? Ya lumshe ido tare da warasa akan Ammi wadda take kallon shi. A'a Abba bai gaya min ba, amma yana hanyar gida. Saboda ba mu haɗu ba yau. Ok, dama so nake ka zo nan Lagos ranar Saturday, akwai kayan da za su biyo jirgi. Saboda Umar zai taho gida weekend, sai kai ka karɓe shi. Ni kuma gobe zan wuce China. Kaga ba zai yiwu a bar shi su Bilal su kaɗai ba ko sai mu ga ba daidai ba ai. Shawo sumar kansa wadda bata cika yawa ba saboda askin da yake mata na saisaye tare da furta. To babu komai, Allah kai mu, zan biyo jirgin ranar Friday, ya faɗa cikin bin umarnin mahaifin nashi. Allah ya maka albarka Aliyu, ban taɓa neman abu a wajen ka kai min musu ba. Ko da hakan bai maka daɗi ba. Yadda kake min biyayya kai ma Allah ya baka masu yi maka. Amin ya Allah, ya faɗa cikin jin daɗin addu'ar mahaifin nashi wanda idan da sabo ya saba jinta.
wajen dukkan mahaifan nashi guda biyu. Katsewa tare da kallon Ammi. "Please Ammi, ki dan zubo min na ci na tafi ɗaki. Kin ji nan da jibi zan wuce Lagos." Murmushi ta tare da kallon shi. "To ya za ka yi da bakin da za su zo muku ranar Lahadi? Na ji kace kuma sabbin customers ne." Shafa kan shi tare da ɗan jimin kaɗan. "Babu komai, zan haɗa su da ya Usman, duk da dai ni suka san sani a wajen." Ta faɗa cikin confidence. "A'a, ba a haka. Kaga dai su ɗin baƙi ne. Me zai hana ka ce masa ya bari ranar Lahadin ko da daddare ne sai ka tafi can ɗin ko?" Waro idanun shi, "Haba Ammi, ai babu wani uzuri da zai katse naku a wajena. Ke dai kawai ki saka ni cikin addu'a ku kawai," ya faɗa cikin ladabi. "Addu'a kullum cikin maka ita muke tare da ƴan uwanka baki ɗaya. Allah ya muku albarka." "Amin," Ammi ta faɗa cikin jin tausayin shi, sabida kafa ƴaƴanta ya fi kowa kulafacin iyaye, yana da mugun rauni akan iyayen shi, yana son su over. Tashi ce da kanta ta je ta haɗo mashi dambun cikin madaidaicin plate, saboda shi ɗin ma abocin cin abinci da yawa ba ma abocin cin abinci da yawa ba ne ba. Zama amma kaɗan wani magidancin namiji ya shigo wanda ya girma Aliyu nesa ba kusa ba. Sai dai shi bai kai Aliyu kauri ba, kuma shi yana da hasken fata kamar ta Ammi. Salama ya hannun shi riƙe da wata farar baby mai kyau. Da sauri yarinyar ta gaban Aliyu ta rungume shi. "Uncle, ina yini? Ka siyo min chocolate ɗin?" Ta faɗa cikin shagwaɓa. Ɗaga ta yana mata wasa. "A Afrata, har an dawo daga school da sauri da wuri haka?" Ya faɗa duk hankalin shi yana kanta. Ya ma manta da wanda ya shigo ɗin sai da ya ji muryar shi yana mashi magana. "A'a, tuzurin Ammi, kai ne a nan?" Ya faɗa yana dariya kaɗan kaɗan haɗe da haɗe ran shi. "Ya Abubakar, don Allah ku daina, wallahi bani so." Dariya wanda aka kira da ya Abubakar ɗin yi. "A yanzu na saka ka magana, muskilin banza kawai," ya faɗa yana neman wajen zama. "Ammi, please ki ba mu abinci, yunwa yau kowa nake ji a gidan." Ya faɗa cikin kwantar da kai. "Kai, ni fa na gaji, ka je can ka siyo muku. Wannan laulayin matan naka daga ba zai bar na huta da dahuwa ba wallahi." Ammi ta faɗa tana kiran Amina ko Hassana wani ya zo. Cikin sauri 'yan matan ɗazu suka zo ganin ya Abubakar sai suka tsaya a wajen. Amma babu wanda ta gigin kallon setin gadanga wanda ya ɗora Afra akan cinyarsa yana cin dambu. Yana bata ba tare da ya kalli kowa ba. Yana gama cin abinci ya tashi baki ɗaya kafaɗarsa ɗauke da Afra. Wanda ta yi bacci miƙa Amina ita yayi ganin yadda suka cika falon suna hira da ya Abubakar kamar wani sa'an su, ba ƙaramin ba shi haushi hakan yayi ba, don haka fita kawai ba tare da ya kula kowa ba. Yana ƙoƙarin kai kanshi faɗin Alhaji Babba ya ga Usman na ƙoƙarin kutso kanshi cikin faɗin nasu. Dan dakatawa yayi har ya ƙara sosai kuma ya ce, "Kai kuma ina zuwa haka?" Usman ya tambaye shi cikin barkwanci. "Wajen wancan tsohon zan je, wallahi ya riƙe wuta," ya faɗa rai a haɗe. Dariya Usman ya sake. "Aikin Alhaji yana kyawu, shine maganin manyan tuzurai. Maza je ka na Khadija, ba da kanka a sare." Ya faɗa tare da muke dariyarsa ba tare da ya dubi Usman bai ja kafarsa ya bar wajen. Cikin hukuncin Allah yana ƙoƙarin kai kansa cikin faɗin Alhajin ya hango tashin motar Fahad ɗin. Dan gidan Alhajin wanda yake zaton tare da su Alhajin suka fita, kila wani wajen za su je. A jiya zuciya sauke tare da barin faɗin Alhajin bai yi gigin biyu ta faɗin Abban Bauchi ba saboda gudun yawan magana, sulalewa ya koma faɗin su. Tun daga farkon falon kake jin hayaniyar su ya Abubakar da Usman, wanda daga ji tsabar hira ce ta yi daɗi a falon. A falon Amma shi kan bai gigin shiga ba, haka ya ja kafarsa ya haura zuwa samansa. Alwala kurum ya tare da nufar masallacin da ke cikin gidan. Wannan kenan. Da gudu bai bi ta hankaɗa buhun sauran gidansu da suka yi labule da shi da tsakar gida ba ta tsaya a nan ba, wanda ake ta tafi wanda tun daga bakin masan take faman fesa gudawar da ta kwaso daga wajen tallan su. Ta jima a cikin banɗaki tana faman abu guda kafin ta gama ta wanke jikinta ta fito waje. Idanunta ya wani mugun girja. Ɗaki ta shiga ta cire kayan jikinta ta yi saura daga ita sai ɗaurin ƙirji. Tsakar gida ta kuma dawowa ta tarar da mama. Tana buɗe kayan miya da su shinkafa, ga su Shahid zaune da su da Sasana duk suna ta taimakawa mama wajen kunce kayan wurin. Zama ta tana hamma tare da kallon mama. "Mama, ki ce yau za ta fashe." Da kallo duk suka bi ta. "Za ta fashe a ubanki? Maman kike gaya wa haka, shegiya uwar yanci kawai," cewar Shahid wanda ya yi kanta kamar zai dake ta. "Ah, ba dole na faɗa haka ba, irin wannan gara da za mu ciyo. Wani ɗan albarka ne ya mana wannan taimako kamar ya san damuna shi akwai ci." Wannan karan sai da mama ta dara, wata kan matsalar bebi dai ɗaya shi a rayuwarta ita ce ci. In dai ita za ta samu ta ci to hankalinta zai kwanta. "A'a bebi, ki mana addu'a. Wannan wata dama ce Rabbana kuma ya kawo mana." Ta kwashe komai ta gaya mata kamar yadda ta gaya wa Sasana. Maimakon mama ta ga bebi ta yi farin ciki, sai ta ga ta miƙe tsaye tare da nufar hanyar kicin. Abinci ta lodo a kwano ta zauna ta soma ci ba tare da ta ce komai ba. Sai can kuma ta ɗago. "Mama, kin amince yayanki su tafi can kamfanin masu kuɗin su kai abinci? Mama, ba kya gudun wulaƙancin masu kuɗin nan na yanzu da wasu su ba san darajar ɗan adam ba?" Da kallo kowa ya bi ta cikin mamaki. Ni fa gaskiya na fi ganewa a wurin nan yadda duk wanda ya yi min na ci uwarsa a sauƙi, amma wannan kamfanin sam raina bai bani da alkhairi ba a kansa ba, don haka ban da ni a cikinsa. Dukkan su kallonta suke cikin mamakin ji mama cikin mama ya sanyi sosai ita ma.
Baby, kamar ya babu alkhairi? Ban fahimce ki ba. Duk da baki da wata nutsuwar kirki, amma hakan ba zai hana na baki haƙƙinki a nan ba. Mama ta faɗa duk ranta wani iri. Haba mama, ke ma dai kin manta halin fatan tsiyar yar taki ne, musamman idan ranta bai so abu ba. Mu dai za mu je, Allah ya karya bakinki mai fuskar tumatir kawai, cewar Husaina tana hararar bebin. To Allah ya baku sa'a, ni dai kar a ce wata ran naje. Ni wallahi mama ban yi murna ba, gwara ma na koma school ɗita gabaki ɗaya. Ta faɗa fu ta miƙe da abinci ta yi ɗaki. Murmushi ko maman ta sake tana addu'a Allah ya za a musu abin da ya fi zama alkhairi akan hakan, amin. Sosai suka fitar da komai tare da adana waɗanda za su lalace. Shawarar su kuma tsaya akan za su na yin dambu da alala kawai kafin su ga kuma abin da Allah zai. Har dare suna faman aikin shinkafar dambu saboda yar Hausa ce. Ita ko bai bata fito ba sai alwala sallar magariba, ko da ta fito ta koma ɗaki ta yi sallah. Hijabi ta ɗauka ta yi gidan iya. A ɗaki suka haƙuri da Sadiya suna labarin shirman su, wanda babu komai a labarin sai yadda za su yi wa su Salisa dukan tsiya. Ke baby, baki ji wata maganar da na ji ba jiya wai? Cewar Sadiya tana kallon baby. Ina jin ki, ba ni da shan Allah sa dai ba wani abin ba ne ba. Ke dai bari, waya ce ya Aminu da ya Nura ɗan biyun ku suke so. Jiya na ji suna gaya wa iya, amma ba za a yi maganar ba sanar da 'yan watanni kafin nan sun ƙare school ɗinsu. Wata ƙara bai ta saka, wayyo ni har na hango yadda nake hararar Salisa a rabon kayan fati, kuma wallahi ba za mu gayyace su ba iyayen za mu gayyace su iyayen gayya ba, saboda kada su cinye mana kayan fatin mu. Dariya Sadiya ta saki, ke dai bai baki da wata magana sai ta ci. Yanzu dai ba na so ki gaya wa kowa wannan maganar, amanatan amana, in kika ci ta ci ki babu ruwa na. Wata harara ta zabga mata. Wa zan gaya wa? Ke ma dai ke ni fa zancen makaranta na zo miki, gobe zan koma don wallahi bana iya wannan tallan kamfanin da mama ta samo mana. Bana nan. Ta zauna ta kwashe gomi ta gaya Sadiya. Dariya suka yi a tare. Sadiya ta ce, tab, wallahi ni ma ina goye da bayan ki. Gwara talla aura akan kai dambun can, saboda wajen fa na ji an ce akwai maza da yawa, ni kuma kinga bana son yawan maza a waje. Tagumi bai tana jin yadda Sadiya ke shato sharri tana liƙa wannan kamfanin wanda ko hanyar shi ma bata sani ba. Sai da iya ta gama tuwo ta kwaso musu shi fal nan, bai ta lankwashe kafafu tana kai loma bakinta. Sai da suka share tuwon tsaf sannan suka yi sallar isha'i, kana bai ta wa iya sallama suka wuce gidan su bebin. Lokacin da suka je duk gidan nasu yana hargitse saboda yadda su mama suka baje kayan aiki. Da kallo kawai mama ta bi ta tare da cewa, "Baby, zo ki wanke yan kwanukan can tunda na ga dare bai yi ba." Taimakon Sadiya suka wanke, suka yi wanke wanken, sannan ta kuma raka Sadiya hanyar gida. Sai ita kuma ta juyo. A hanya ta ga Habu mai ice. A'a baby, sai ina haka? Bata samu zarafin kallon shi ba saboda ta yi mishi wata muguwar tsana. Sanin hannunta yasa ya ja kafafun shi kuma inda zai yi. Ita kuma ta nufi gida. Kan da tsaye ɗaki ta nufa, ta fito da uniform ɗinta na makaranta, ta yi fillo da shi haka ta kwanta da shirin school gobe. Wannan kenan. To a can Yahaya Gusau ya jima a masallaci yana addu'o'in shi da ya saba kafin liman ya shigo ya tayar da sallah. Ko da aka idar ya jima a nan ɗin har aka kira sallar isha'i yana yi ya fito kanshi tsaye. Bara Alhaji Babba ya nufa babban falon barin ya shiga tare da sallama. Mata Alhaji Babba Hajiya tana zaune tana kallon Saudi. In sallama Aliyu sa ta rage tare da faɗaɗa fara'a tana kallon shi tare da amsa mishi sallama. A'a babana, kai ne a wajen namu? Sanda sanda zuwa fa. A cikin sakin fuska. Dan zama yayi yana gaisar da ita a saman kafet ɗin. Cikin sakin fuska da tijiyar mata ke amsa mishi. Alhaji yana nan kuwa? Ya faɗa yana kallon ta. Eh, yana cikin, bara na sa a kira maka shi. Ta faɗa tana kiran Nuratu. Nuratu, Nuratu! Wata budurwa ce ta fito tare da risina. Yaya, barka da dare. Kana ta juya wajen Hajiyar. Hajiya gani. Bai amsa wa wadda ta gaisar da shi ba, sai ma kura tibin wajen da ya idanu yana nazarin labaran da ake. Yauwa, je wajen Alhaji kice masa Ali ya zo. Cikin sauri Nuratun ta juya, mintuna 2 ta dawo. Ya ce a same sa a sitting room. Faɗawa Hajiyar ta kana ta juya ta koma inda ta tashi tare da yi wa Hajiyar godiya, ya bi ta ɗayar hanyar ya shiga cikin sitting room ɗin. Babban mutum ne sosai mai yawan shekaru, zaune akan kujera, hannun shi ɗauke da carbi. Salama Aliyu ta sa ya ɗago cikin sakin fuska yana kallon shi. A'a babana, san da shigowa. Zama ya ƙasan kafet yana gaisar da tsohon tare da saka sadda kan shi a ƙasa yana jin maganar tsohon. Yauwa, abin da yasa na ce ka zo shine maganar bikinka da ƙanwarka. Shin me ka shirya akan hakan? Wani ne da kai shine ya zo masa ƙirjinsa, amma ya danne tare da ɗago kansa har yanayin shi ya sauya. Alhaji, yadda kuka yayi, ya faɗa a take. Dan jin Alhaji, to madalla tun da ka ce haka. Babu komai, za mu zauna da sauran yan uwana, abin da muka yanke za a sanar maka. Amma ka san dai da sati 2 bikin naku, babu ɗagi ko? Girgiza kanshi kawai ba tare da ya iya furta komai ba. Wai kamar su za a yi wa auren dole? Lalle ba da ban iyaye ba ne ba da babu abin da zai yi da waccan yarinyar. Baka ce mun komai ba Aliyu, Alhajin ya faɗa yana kallon shi. Alhaji, babu abin da zan ce, Allah ya kai mu, ya faɗa tare da miƙewa yana so sake shi. Kana ya ja ya bar cikin sitting ɗin, bai kuma bi ta kan Alhajin ba.
Murmushi Alhaji ya tada mai da kanshi ya kwantar yana jan casbi. Shi kuwa kai tsaye ɗakin shi ya koma ya watsa ruwa again tare da kwanciya saman gado. Yana nazarin abin da ke gaban shi har wajen 12 bai rintsa ba. Alwala miƙe je kana ya tada sallah har wajen 3 sannan ya samu bacci. Kiran sallar farko ya tashi ya ba da raka'atan alfijir, kana ya sauka zuwa masallaci har wajen 6 yana can. Daga nan wajen da yake motsa jiki ya nufa wajen 7 ya gama komai ya sauka sanye cikin yadin kofta. Yana zuba kamshi, amma ya gaisar ran nan a haɗe tare da miƙewa zai fita. Ba za ka yi break ba? Ciki ciki ya bata amsa da ya makara saboda yana son ya landing komai saboda tafiyar da zai yi. Ok, ga Khadija nan zaka ajiye ta a school, tana shirin fitowa yanzu. Har ya miƙe ya koma ya zauna tare da dafe kanshi. Mintuna 3 ta fito jikin ta sanye da after dress. Ammi ta sallama kana ta gaisar da shi. Bai amsa mata ba. Amina wuce office. Nace za ta bi ka ka sauke ta a school. Girgiza kanshi. Amina ya latti sai dai ta nemi driver. Yana ga faɗa haka ya ɗauki kaki ɗinsa ya kama hanya zai fita. Yaya, please, ko a junction ne ka sauke ni zan samu napep. Ta faɗa tana miƙewa da jakarta a hannu ta bi shi. A daidai corridor ya tsaya yana aika mata da mugun kallo. Nisa in ki dan ubanki bace min a nan, ya buga mata tsawa kana ya bar wajen yana huci. Wata mota ya shiga saboda ta san tana wajen gyara. Ko da ya je aiki ma ranar nashi a haɗe yake, wajen 4 ya tashi zuwa yi wajen booking na jirgi. Kana ya koma gida ya soma shiri. Wajen Magrib ya wasu Ammi sallama ya wuce airport. Jirgin dare ya bi zuwa garin na Lagos wanda ya bar wa Usman ragamar komai na kamfanin nasu na Kano. Washe gari 7 Bibi ta makaranta, wanda hakan ya baiwa kowa mamaki a gidan. Haka rayuwar Bibi ta tafiya cikin wannan satin. Bata wani magana sai ta school saboda ma kada mama ta saka ta a lissafin tafiya tallan kamfani. Yau ta kama Asabar, tun wurin mama ta kammala komai ta haɗa musu abin buƙata. Cikin tsafta yan biyu suka shirya kansu, haka Shahid ya samo musu motar har ƙofar gida ta ɗauki kayan nasu zuwa bakin tafkeken kamfanin na mai atamfa da ke Sharaɗa. Da taimakon baban Nazir suka shigar da komai cikin kamfanin daga gefen masallacin ko wata 'yar rumfa mai ɗauke da bencinan da tebur. A saman teburin ya aje musu kayan abincin nasu, wanda a tsananin mamakin girman kamfanin da yadda yake a tsare ya daskarar da su Hassana a zaman su. A bakin layin mai babur a daidai sahu ya sauke saukar da manyan kulolin da suka fita da su suka zuwa waje, kana suka biya shi kuɗin sa, sannan suka ɗauki kulolin suka shiga layin gidansu. A sauran suka aje suna mai da numfashi, sannan suka kuma ɗauka suka sallama cikin gidan. A'a, har kun dawo, cewar mama bayan ta amsa musu sallama. Ta da matsowa ta kama Hassana babban kula da ke hannunta wanda aka zuba dambu a cikinta. Jinta saka ya sa mama mamaki. Sai da suka kai kulolin gaban rariya sannan mama ta kamo musu tabarma ta shimfiɗa musu, kana ta kawo musu ruwa a moɗa tare da abincin ranar su da ta aje musu. Hassana ce ta miƙa wa mama kuɗin ta ce kuɗin da ke hannunta waɗanda za su kai kimanin ₦4,000. Mama, wallahi akwai sa'a a cikin wannan sana'a. Duba fa gabaki ɗaya mun sayar da dambun, allan ma haka, ko fa ƙari suke ta nema. Murmushi ne a saman fuskar mama tana karɓar kuɗin tana lissafa su. Masha Allah, ai nawa gobe sai mu ƙara kaɗan koya ko gani? Ta tambaye su cikin kulawa. Abincin da ta kawo musu suka ci sannan Husna ta dube ta. Eh, amma fa an fi son dambun, kada ki daɗa alalan, bar shi a nan a rabin kwanon kawai. Faɗa tana kai loma bakinta. To shikenan, babu komai, Allah ya kai mu, bar shi da ya dawo sai ya koma Janguza ya siyo mana abin da babu na cikin kayan haɗin dambun ko, ta faɗa tana miƙewa ta shiga ɗaki. Abinci suka ci gaba da ci har suka kammala suka yi sallah sannan suka nufi ɗaki. Yar hutun tana kwance saman katifa tana sharar bacci ran ta fes. Da kallo suka bi ta, kowace ta kama sabgar gabanta. Sai yamma ta tashi tana raba idanu saboda rashin sallar la'asar ɗin da bata yi ba. Cikin azama ta miƙe tana musu barka da zuwa, sannan ta yi tsakar gida ta yi alwala. Sallah ta yi sannan ta tambaye su har sun dawo da wuri haka. Ganin ba su da wani aiki sai suka zauna suna ba wa Bebi labari. Baby, baki ga yadda kamfanin yayi kyau ba wallahi, wajen aje motoci daban, wajen aje babura ma daban. Gefen masallaci muka zauna a wajen wani teburi, baki ga yadda ake ciniki ba saboda mu kaɗai ne masu abinci a wajen. Amma ina ga za mu sayi fiye wata muna saidawa dan na ga babu mai kawowa. Cewar Husaina kenan. Ah, da akwai kwantifa daga bayan mu kuma na san kila yana saida ruwa. Cewar Hassana tana dariya. Sosai suke hira a wajen har wajen magriba sannan Shaidu ya dawo. Wani dama daga dawowarsa daga school mama ta aika sa Janguza. Shinkafa da su zogale da mai ya siyo musu. A tsakar gida ya dire wanda su mama suka fito suna masa sanda zuwa. Har da Bebe ake aikin zage zogalen. Shinkafa da su zogale da mai ya siyo musu a tsakar gida ya dire wanda su mama suka fito suna masa sanda zuwa. Har da Bebe ake aikin zage zogalen. Shinkafar mama ta haɗa isan ta bata ta kai mata barza. Su kuma suka ci gaba da haɗa kayayyakin dambun da alalan gobe har zuwa magariba sannan suka ɗora abincin dare. Kana kowa ya tafi sallah. Yau da Bebi akwai abin arziki saboda ta zage ta taya su aiki, sai dai ko a ranta ba ta jin za ta je wannan waje saboda ba ta ji a ranta ya kwanta mata kwata-kwata. Har dare suna yan aikace-aikacen su.
Suka wuce makarantar dare, bayan sun da suka kwanta saboda shirin fitar gobe. To a nan za mu tsaya.